Ma'aikaciya wataran ba kya tsallake ba. A batun kula da miji ba a sa da ke ba. Ma'aikaciya,
Barka da zuwa. An zo lafiya?
Barka ka dai baba.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau. Ya aiki? An fito kenan.
Alhamdulillah. Wallahi
Baba, an fito kenan.
abubuwan da dai sai a hankali, sai an duba mana.
Kar ka damu baba, za a san yadda za a yi.
Ko da Allah dai da Allah ya sa dai aka samu abin yin ma.
Za a rasa.
Shi kenan. Lashira za a cuta.
ma'aikaciya wataran ba kya tsallake ba. A batun kula da miji ba a sa da ke ba.
Ni kuwa dakta kana bani mamaki, musamman ma idan na zo a wannan lokacin. Kamar baka san ni ba, ko kuma baka taɓa gani na ba. Ba dan Allah, idan kana da magana ya kamata ka yi, saboda sauri nake ka in makara. Ko kana so in amsa kwayar?
Duk ba wannan ba ne. Kin san akwai maganar mu na ƙasa. A cike, saboda haka ita ya kamata a yi ba wannan ba.
To ai ni nake ganin laifinka ne, kamar laifinka ne dakta.
A ba zan zo a fasa nan ba, saboda in ma an yi aikin nan kin fi kowa riba.
Ni fa aikin nan idan don na samu riba ne, na haƙura da shi.
Allah kai ne haka nake a haƙuri, in aka gama wannan sai a yi ba wani matsala ba.
To ai ni komai ka ga na yi ba don riba nake yi ba, kawai dai don. To shi kenan, na tafi.
Rana guda takan tona rana ɗari. Fita hayyaci yakan sa shiga garari.
Hai! Iya kaya.
Aiki idan yayi aiki ana tara jari, wata rana mai laifi sai ya zama firi.
Ya aka yi ne haka na ga kina ta faman jin daɗin ki?
Haba kai ko ai ka jiƙa min aiki wallahi, ya kake haka?
Kar ki damu, akwai rana zan kai ki inda za ki bushe.
Alƙawari na biyu fa kenan kana yi min, ya kake so na yi?
Ai kar ki damu kanki, idan alƙawarin ki ya kai guda 10, rana ɗaya tak zan warware miki shi cikin jin daɗi.
To ka san me za a yi yanzu?
A'a, sai kin faɗa.
Yanzu bari in shiga in duba marasa lafiyan nan. Mu je mu yi abin da ya kawo mu kafin lokacin break ya yi ko?
To sabon ofis za mu je ko tsoho ko hall?
A'a, mu je tsohon ofis mana.
Tsohon za mu je. To shi ke.
A batun kula da miji ba a sa da ke ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu?
Yau sani ya aiki.
Sannu fa. Ya jikin naka?
Da sauƙi.
Jiki dai gashi nan.
Ai da to kawai gashi nan dai jikin kawai yanda kika san ƙarar da jikin na yau.
To,
Jikin nasa ne ba daɗi, don haka ma ya kwana.
To dakta, me zai hana ki sallame ni kawai in tafi gida in je in jinya ta a gida fiye mun kawai.
to fa, ka je ka ƙarasa jinya a gida baka ji sauƙi ba? Ka gaji da zaman asibitin ne?
Ai na gaji zama ƙwarai, in tafi gida kawai.
Na ma sallama za ta yi mutum bai warke ba. Tun jiya ya sallame shi, na ce bari dai a ga abin da hali ya.
Ai ba sallamar taka ake gudu ba, a sallame ka ka je can kana fama da cuta, ka gani wa gari ya waya.
Gaskiya ne to amma
Shi ne ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne, za ka samu lafiya insha Allah. Kar ka damu ka ji? Insha Allah yanzu bari in je in kama magani ka ji?
Ma'aikaciya wataran ba kya tsallake ba.
Alaikum salam.
Ya kwana sa.
Je. Na gajiya. Hadiza, haka muke da ke? Ga lokacin da na ce ki zo aiki amma sai yanzu kika zo.
Amma sai na faɗa maka cewa ina da wani abu a raina.
Ba haka ba ne Hadiza, akwai wata jarraba da ya kamata a ce kin ci jarraba nan. To in baki zo da sassafe ba, ba za ki fuskanci abin da nake nufi.
Sa ban gane ba.
Idan kika zo, ya kamata a ce ki zo kafin kowa ya zo aiki da sassafe. To shine za ki gane me nake nufi. Ina fatan kin gane.
Shi kenan, da ban da rai da lafiya.
Na gode.
Jama'a. Kai jama'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, doctor.
Na, sannu ku. Sani ya jiki?
Sauƙi likita.
Sorry.
A gaskiya likita, a sallame mu mu koma gida.
Okay. Ka samu sauƙi ne?
Likita, kawai a sallame ni kawai, saboda duk maganin da ake ban gaba ɗaya bayya min wani amfani a cikina.
To shikenan. Zan je in duba. Inda yiwuwa a sallame ka yau sai a sallame ka.
To likita.
Na gode.
Sai an jima.
Babu damuwa inda yi jiki ba jiri. Ma'aikaciya mai gurguwar lamari.
Sannu sannu. Takardar sallama mutane biyu nan ne masu zazzaɓi. Shi ne ce kawo maka. An sallame su, sannan kuma sai mutum ɗaya da shi zai je ya dawo ne a gwada shi. Ba wanda muke bin bashi.
Da haka nake son aiki da ke saboda kina da amana kuma kina da gaskiya, komai naki kuma filla filla kike. Ai dole ne sa miki hannu.
Rana guda takan tona rana
Sana ga kallo ya yawa. Ko wata tsohon ba inda.
fita hayyaci
Akwai magana ma, ai da haka nace gobe ki zo da sassafe kafin kowa ya zo aiki ki zo ki same ni a ofis. Shine dalili.
To shi kenan. Ina kai mu gobe.
yakan sa shiga garari. Aiki idan yayi aiki ana tare jari wata rana mai laifi sai ya zama firi.
Ba wata matsala. DJ DJ. DJ na. Kai.
Babu damuwa inda yi jiki ba jiri.
Salamu alaikum.
Ma'aikaciya mai gurguwar lamari.
A'a. Waye ya mun wannan ɗanyen aikin kuma?
Ba a san ki ba a gane halinki ba.
Lafiya ce ta miki haka, ni kuma na samu dama. Na san abin zai miki ciwo, duk da baki so aka sallame su ba. Tabbas, Nadiya ce ta je gurin yallaɓai ta nemi ya sa mata hannu, ya sa hannu aka sallame su. Ni kuma na samu dama, yanzu ake ciki.
Ya ake ciki game da ni ba? Ba da Salim, ka san yau ba ranar girkin ka bace ba, sai ka jira ranar girkin ka ta zo.
Ta gani ne ko matan aure ana iya siyan girki, ba sai na siya ba, shi wancan sai a bashi kuɗin shi.
Ba ka da airport ma, barantana a samu jirgin da zai sauka a airport ba.
Ba ya gaya miki ba ni da airport. Ai ina da airport, kawai yanzu so nake in ji akwai kaya, in akwai in zo in ɗauka.
Idan akwai kuɗi akwai kaya mana.
Amma magana ta ƙare, inda kuɗi ne baki da matsala, ke ma kin sani ai. Ba da subhanallah.
Abin da Dr. Jindal yarinyar nan za ta min kenan. Ya kamata idan mutum zai yi wani abu ya tambayi, ya yi shawara da ɗan uwan aikinsa, kin gane? Ka tambayi ɗan uwan aikinsa ko akwai wani abu tsakaninsa da marasa lafiya, kin gane?
To ni me na yi da ake min wannan tambayar?
Takardar sallama da kika kai wa Dr. Gulum, kika tabbatar babu bashin ko sisi a kansu.
Na yi kuskure amma a yi min afuwa.
Babu afuwa, tunda kina sanin kika je kika aikata wannan abun, saboda haka ki je ki duba allo, za ki ga abin da aka rubuta aka ce.
To yanzu dai ban san me zan ce ba, ki yi haƙuri.
Ma'aikaciya wata ran ba kya tsallake ba. A batun kula da miji ba a sa da ke ba.
Hello? A abin da nake so da ke, ba da ɗakin jiya yanzu. In yi so da abin da ake faɗa sai ki faɗa. To shi kenan.
Rana guda takan tona rana ɗari. Fita hayyaci
Dama wata magana nake so.
aiki
To kuma da Allah kai haƙuri, wallahi ina da wani kes a ɗakin jiya yanzu.
ana ta
To ai maganar ne tana da muhimmanci a wannan lokacin nan labai. Ni ma abin da zan yi a ɗakin jiya yana da bala'in muhimmanci ina gaya maka.
To abin ba damuwa sai na kaka saboda abin da zan faɗa yana da muhimmanci.
A to ai shi sirrin yana da muhimmanci, ai sirri ne kuma kaga tunda ce ma sirri ne kaga ya kamata in je in aiwatar ni kaɗai ko?
Haka ne labai, amma gani ne kawai aka haka zan yi ai ba wai wani abu ba ne.
Gani na ai ni ma sirrin yana da muhimmanci, shi yasa na ce ma ka bari in na da sai mu yi magana da za mu yi ko kuwa?
halinki ba. Ba a san abin da ya sa kike haka ba.
To yanzu kai ka tsaye da wacce kake so ne ko kuwa a'a shawara kake bani wacce na ga ya kamata ka aura?
Ai kai ka san wacce nake so, kawai dai hankali na ne yanzu ya ɗan bar kanta kaɗan.
Na sani DJ. Ai kawai DJ na abu ɗaya ne zuwa biyu za ka. Ka same ta ku haɗa kanku ku daidaita a yi auren kuma Allah ta dace da kai. Yasin.
Bas kenan na sani, amma ina so na ƙara tunani a kai. Ko wannan maganar, akwai wata mara lafiya ta ina ganin ya kamata ka je ka duba ta gaskiya, don na ga rashin lafiya abin ya yi ƙarfi. Allah ina buƙata a ɗan taimaka.
Me yake damu?
To ga ta nan dai hawan jini ne, to kuma bayan nan dai abin dai na kasa gane me yake damun ta.
A yanzu hakan kenan? To ba damuwa insha Allah yanzu ka gani ma ina busy, to in dai free insha Allah zan je sai a duba a ga abubuwan da ya kamata a yi.
Ba damuwa.
To ni ba zan shiga, ni ma bara.
Ma'aikaciya
Assalamu alaikum.
A batun kula da miji ba a sa da ke ba.
Wai ke me kike a nan? Eh? Wai ki tashi ki dafa wani abinci kawai sai ki kwanta ki kawo bacci? Eh?
Haba Jabir, ya kake so na yi? Yanzu na dawo daga aiki fa ko hutawa ban yi ba fa. Na sai kwanta ina son dan sarara in zo in maka girki. Haba dan Allah, baka da imani ne?
Wai ke me kike nufi ne?
Fita hayyaci yakan sa shiga garari. Aiki idan yayi aiki ana tara.
Ina so ki sani fa cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
Kawai na bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta hajiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne, duk abin da za ki faɗa, faɗa ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a so. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsanta kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a so, rikici a so.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ‘yarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku. Sun aiko da haka.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a so. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a so.
To ko da kunka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a so. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a so.
Ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ka mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a so.
Sunana Fatima Muhammad Gwammaja, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, musamman fina-finai masu dogon zango. Wannan shirin naku mai farin jini, wato Tsalle Ɗaya, zai ci gaba da zuwa muku kowace Litinin a tagwayen tashoshinmu kamar haka: Hali Dubu Hausa TV da Ramos Hausa TV, ƙarfe 8 na dare.
Tsalle ɗaya.
Kar ku sake a baku labari.
Da waige zan tunawa duka alkhairin ki ne kikewa, kumburi in nai dan ki da cewa afuwa kullum gunki ban gazawa, kin ji shaƙin fuskar ki ke zuga ni.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Hussaini M. Zaka Hutu, jarumi mawaƙi a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood. Domin jin wannan sabuwar waƙa ta mai suna Ƙarshen Zance, za ka iya bi na a YouTube channel ɗina mai suna M Pizza TV. Ana tare, kuma kar ka manta, kar ki manta, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Mun gode, mun gode.